Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 186, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Minorita, dalilin da ya sa na canza wancan sharaɗi ba na ganin ya shafe ki. Kuma idan kika duba za ki ga kullum duniya canzawa take, abubuwa da dama sun faru. Wasu kin sani, wasu baki sani ba, wasu kina buƙatar ki sani, wasu ba ma kya buƙatar ki sani. Amma dai ni na ganin ba abun mamaki ba ne don sharaɗin da muka yi da ke sama da shekaru 80 a yanzu ya zo ya canja. Saboda haka ina ganin wannan ba ma tambaya ba ce ba da ya kamata ki. Wataƙila zai fi kyau ki ci gaba da tambayar abubuwa irin su menene manufanmu, me za mu yi idan mun ƙwace wannan duniya, menene makomar mutanenki da za ki kawo cikin wannan duniya. Ina ganin dai babban abin da kika damu da shi shine rayuwar waɗancan mutane da kuma sojojinki. Jin wannan amsa ya sa Minorita ta haɗiye kira. Ta fi kowa fuskantar cewa fa Munik kawai su take ta amfani da ita. Tun da farko ta riga ta ƙiyasta ƙarfin da Munik take da shi. Munik ɗin ba ta da ƙarfin da za ta iya share da Abdul ɗin da ƙungiyoyin addini da kuma stadium da sauran ɓoyayyun ma'abota izza da suke cikin wannan duniya. Saɓanin abin da Munik ɗin take tunani, a zahiri ita ma Minorita ta daɗe tana nata binciken a kan Munik ɗin. Hasali ma tun daga farkon lokacin da suka haɗu, Minorita ba ta ƙasa a gwiwa ba, ta ci gaba da bincike. Kuma a halin yanzu ta san abubuwa da dama a kan Munik ɗin wadda ita Munik ɗin ba ta san ta sani ba. Babu yadda za a yi ta amincewa Munik, balantana ma kuma wanda Munik ɗin ta kawo. Sai dai kuma dai har yanzu magana ce guda ɗaya tana buƙatar su. Tunda dai ita akan kanta ba za ta iya tsalle ta fito daga cikin wancan duniya ba, balantana ma ta kawo su. Saboda haka dai take ta danne abubuwan da suke ranta. Ta juya ta kalli Yunus. Me yasa ba za ka yadda ba da cewa ni ce da kaina na ƙirƙiro wannan fasaha da wannan agogo, ko kuma me yasa ma ba za ka yadda cewa da shi aka haife ni ba? Baka ganin cewa tambayar na bayyana maka su wane ne suka bani wannan agogo kamar kana zagi na ne, domin ko ya fi ƙarfin zargi. Kana ganin cewa ni ban isa na samar da fasaha irin wannan ba. Kana ganin cewa dole wasu ne a gefe suka zauna suka bani wannan fasaha kuma nake amfani da ita. Hasali ma abin ya wuce zargi. Kana ganin cewa kawai wasu ne daga gefe suke laɓe a bayana, suke sarrafa ni, suke gaya min abubuwan da ya kamata na yi. Shin baka ganin wannan ba hanya ba ce ba mai ɗorewa idan dai har kana so da ni da ku mu haɗa kai mu fuskanci juna? Yunus ya murmushi sannan ya buɗe baki ya fara magana, kai ka ce dama ya yi tunanin Minorita za ta kawo wannan jawabi. Ba haka ba ne, ko kaɗan ba haka ba ne. Ki tunani, misali, kawai sai aka waye gari wadda ka riga ka sani, ka san ya san da aka haife ta, ka san su wane ne iyayenta, kuma dai sanda aka haife ta nan ba ta da wata fasaha wadda aka haife ta da ita, kuma ba a haife ta da agogo a hannunta ba. Kwatsam rana tsaka sai ta mallaki wannan agogon, fasaha wadda wasu ma suke ganin ita ce ta ƙulle duniyarsu a cikin kurkukun lokaci. Shin wani tunani ne na farko zai fara zo ma? Za ka fara tunanin wasu ne suka ba ta wannan fasaha, ko kuma za ka fara tunanin ita ce ta ƙirƙiro? Na tabbatar za ki fara tunanin wasu ne suka ba ta wannan fasaha. Shi ne kawai dalili, ba zargi ba ne, ba kuma zagi ba ne. Abin da dai kawai nake so na ji shi ne su wane ne kike aiki da su. Idan na ji cewa alaƙarmu da su za ta yiwu, shi kenan. Kuma dukkanin ragowar sharuɗa da Munik ta sa miki a halin yanzu, in dai kin ba mu gamsasshen amsa akan wannan, waɗancan sharuɗa sun tashi. Ba kya buƙatar ki kawar da Abdul, ba kya buƙatar ki kawar mana da malaman addini da stadium. Wannan kawai su muke so mu ji. Minorita ce dariya mai ɗaci. Ba zan iya baka wannan amsa ba, domin kuwa ba ni da ikon baka amsa. Idan kana da wani sharaɗi wanda ba wannan ba, za ka iya faɗa. A cikin ranta kawai sake-sake take yi. A zahiri dukkanin abin da ba sani ba shi ne ko da tana so ba za ta iya gaya musu ba.
Domin kuwa dai ita ma buɗe ido ta yi ta ga cewa ta mallaki wannan agogo. Eh, tabbas akwai abubuwa da dama da ta sani akan agogon da kuma wannan mutane da suke tunanin suna bayanta. To amma kuma tabbas ba abubuwa ba ne wanda za ta iya bayyana musu. A'a, kada ki ce haka. Bari na baki lokaci ki ɗan yi tunani ki gani. A ƙarshe, tabbas bayyana mana sunansu ke ba zai cutar da ke ba. Idan ma kina tunanin za su cutar da ke, ni zan kare ki ko da kuwa su waye. Saboda haka ki ƙara tunani akan abin. Ki dubi abubuwan da muke ƙoƙarin baki a yayin da kika yarda da mu kika bayyana mana wannan sirri. Za mu ceto dukkanin mutanenki da kuma dukkanin wani wanda kike so a cikin waccan duniya. Ba kya buƙatar ki ci gaba da damuwa da abin da wancan babban sarki yake ƙulla miki tare da ragowar 'yan majalisarsa. Amma dai ki yi tunani. Kina da minti. Yunus ya kalli agogon da yake hannunsa kafin da ya gyaɗa kai. Kina da minti 10. Ki yi tunani, ki yi lissafi, ki kuma bani amsar da ya kamata. A daidai lokacin da Yunus ya ba wa Minorita wannan zaɓi, idan muka leƙa waccan daula ta Ura, inda Ayak da shi da Sarki Shan suka kai farmaki a ƙoƙarinsu na su kawar da wannan sarakuna, su kuma yi ƙoƙarin dawo da wannan daula ƙarƙashin mulkin Abdin da kuma garin Abd. Za mu ga cewa tuni Ayak ya riga ya bayyana a cikin wannan gari. Lissafinsa da shirinsa shi ne ya ƙarasa cikin garin, musamman fadar garin, ya duba ya gani ta wace hanya ce zai iya kawar da waɗannan sarakuna ba ma tare da an zubar da jini mai yawa ba. Tunda bayan lokacin da Ayak ɗin ya ga wancan hatimi mai yin nakiya da suka harbe shi da shi, Ayak ya ji cewa zuciyarsa ba ta samu kwanciyar hankali ba, kasancewar dai wane ne ya ba wa wannan gari wannan hatimi da wannan fasaha? Daɗin daɗawa, mene ne zai faru idan wannan hatimi ya bazu a duniya? Wanda suka mallaki wannan hatimi suke iya samar da shi, ba abin mamaki ba ne don sun jawo hargitsi da rikici a irin wannan tsari da ake ciki na duniya. A halin yanzu Ayak ya fuskanci cewa babu wani abu da Abdin yake so banda dai ya yi amfani da garin Abd ya cinye wannan duniya, ya zamanto cewa komai a ƙarƙashin ikonsa yake. Saboda haka dukkanin wani canji da zai iya faruwa ko kuma wani gida, wata ƙungiya wacce za ta ƙara ƙarfi, ba abu ba ne ba wanda suke so. Kuma wane ne ya ƙirƙiro wannan hatimin, abu mafi kyau a halin yanzu shi ne a same shi a ƙwace hatimin sannan kuma a kawar da shi. Ayak yana cikin saƙe-saƙe a cikin ransa ya ƙaraso kasuwa inda mutane suke ta kai komo. Sai dai kuma duk da girman kasuwa a matsayinta na kasuwa guda ɗaya tak mafi girma a tsakiyar garin babban birni na Ura, amma kuma babu mutane da yawa a ciki. Wataƙila yaƙe-yaƙen da suke faruwa a wajen garin sun rigaya sun ƙaraso ciki. Saboda kasancewar rashin yawan mutanen ya sa Ayak ya fara fuskantar iyakacin yadda yake matsawa kusa da waccan fada, iyakacin yadda jami'an tsaron da suke ta kai komo a cikin garin za su gano shi. Kuma yana ƙara matsawa kusa da fadar, mutane suna ƙara raguwa. Daga can nesa ya hango cewa kusa da fadar ba babu kowa sai jami'an tsaro. Saboda haka dai samun dama ya silale ya shiga cikin fadar abu ne wanda zai yi wahala. Bayan ɗan lokaci ya yanke shawara ya amfani da fasaharsa, ya samar da ɗan sinadari a tafin hannunsa sannan ya zuƙe sinadarin cikin jikinsa. A take saurin da yake da shi ya ninninku. Ya lissafa daga inda yake zuwa daidai ƙofar fadar daƙiƙa nawa ce za ta ɗauke shi. Bayan ɗan lissafi ya kula cewa daƙiƙa 1.5 ma ta isa ya ɓace daga inda yake ya bayyana a ƙofar fada. To amma kuma bayan ya bayyana a nan ne, yana da tabbacin akwai tsari da za a sa wanda zai kewaye fadar baki ɗaya. Babu yadda za a yi idan dai har sarakunan suna cikin fadar su bar fadar ba tsari. To amma kuma Ayak ba shi da zaɓi. Idan daɗawa yana da yaƙini wajen ƙarfin fasaharsa. Saboda haka dai kawai ya lissafa daidai kewayen inda babu jami'an tsaro da yawa ya kuma ƙaddamar da fasahar tasu ta sauri.
A daƙiƙa 1.5 mai zuwa ya bayyana a ƙofar shiga fada. Jami'an tsaron duk da suke kewayen wajen ba su ga komai ba, kawai sai walƙiya suka gani, sai kuma mutum ya bayyana a daidai ƙofar fadar. Kafin ma jami'an tsaron su yi ƙoƙarin motsi, a daƙiƙa ta gaba wannan saurayi ya ƙara ɓacewa ya kuma shige cikin fadar. Ayaka ya yi amfani da tsananin ƙarfinsa domin dai ko da akwai tsari ya fasa ta cikin tsarin ya shige. To amma babban abin da ya ja hankalinsa ya kuma ba shi mamaki, babu tsari ko kaɗan. Kai tsaye jikinsa ya shige cikin fadar. Yana haɗe gira ya ƙarasa tsakiyar fadar. Abin mamaki, duk babu mutane a cikin fadar. Yanayin izzarsa yana nuna masa cewa jami'an tsaro ne kawai a cikin fadar. Can ya nufi daidai tsakiyar ɗakin taro, wanda daga nan idan ya wuce shi zai ƙarasa wajen inda harabar sarkin take da kuma iyalinsa. Ya tabbatar in dai har sarkin yana cikin wannan fada, to a nan zai tarar da shi. Sai kuma kafin ma ya ƙarasa tsakiyar ne ya tsaya cak a inda yake. Kasancewar dai gabaki ɗaya fadar da duk gine-ginen da suke kewaye da shi sun fara haske. Hasken yana kawo yana ɗaukewa, duk sanda ya kawo ya ɗauke sai ka ji ya ba da wata ƙara mai kashe kunne. Ayak bai yi ƙasa a gwiwa ba, a daƙiƙa ta gaba ya daki ƙasa da ƙafarsa ya kuma tashi sama. A take ya dunƙule hannu ya kuma kai duka ƙasa. Daidai wajen da ya kai duka, dunƙulen sinadari ne ya bayyana ya kuma daki wajen. Nakiya mai kashe kunne haɗe da ƙura ta tashi. Sama da rabin gine-ginen da suke tsakiyar fada suka fara rugurgujewa. Sai dai kuma wani abin al'ajabi, duk lokacin da fadar ta yi haske, idan hasken ya ɗauke ya dawo, sai ga duk gine-ginen da suka rugurguje sun dawo daidai. Kai ka ce ma babu abin da ya faru. Tsari ne aka yi amfani da shi, tsari kuma babban tsari. Ayak ya fuskanci cewa tabbas akwai tsari kamar yadda ya tunani, sai dai kuma maimakon wanda ya tunani wanda zai hana shi shigowa fadar, wannan tsarin yana kare fadar ne daga rugujewa. Sai kuma maybe wani abin da tsarin yake yi wanda ba lallai a yanzu hankalinsa ya kai kai ba. Ayak yana cikin tunani ne sojoji suka fara bayyana daga cikin ƙofofi da dama suka kewaye shi. Kowane soja idan ka lura yana ɗauke da hatimi, hatimin nan ƙatoto ne, ya ɗaga shi kuma yana nuna inda Ayak yake. Wasu daga cikinsu suna kiran ɗalasimai, wasu kuma babu abin da suke kira. Ba jimawa ankoki na haske suka fito daga cikin wannan hatiman, suka tsalle sama kan iska suka tunkaro inda Ayak yake. Sai dai kuma Ayak ba shi da niyyar bari wannan ankoki su same shi, ɓacewa kawai ya yi. A lokaci na gaba da ya bayyana, ya bayyana ne a bayan waɗannan sojoji. Duk inda ya gilma sai dai kawai ka ga soja ya rabe gida biyu. Takobi ta wani irin sinadari ruwan ƙasa ta gilma ta cikin ƙugunsa ta tsarge shi gida biyu, jini ya yi feshi. Hatimin da yake hannunsa ya faɗo ƙasa. Cikin ƙasa da rabin minti Ayak ya ƙarar da su gabaki ɗaya. Sojoji sama da 100 sun zube a ƙasa, babu abin da kake ji sai warin jini a wannan farfajiya. Sai dai kuma daƙiƙa ta gaba Ayak ya ƙara haɗe gira, domin ko dai waɗannan sojoji narkewa suka yi, kuma shi ya san sun narke ne ba wai ta dalilin fasaharsa ba, kasancewar dai ya ƙiyasta ya kuma daidaita ƙarfin sinadarin da zai amfani da shi. Har yanzu hatimin da yake hannunsu da kuma ankokin da suka fito haske suke. Ga dukkan alamu hatimin shi ne ya narka waɗannan mutane. Ragowar izzar da take jikinsu da ƙarfin da yake ruhinsu kafin ya fice ya haɗu da wannan hatimi ya ƙara masa ƙarfi. A take ankokin suka juye daga na haske suka koma na gaske. Suka ɓace daga inda suke suka bayyana a kewayen inda Ayak yake. Kafin ma Ayak ya motsa, duk kuwa da ƙarfinsa, ankokin sun zagaye shi sun kuma ɗaure shi. Ayak ya ƙoƙarin motsawa amma a banza. Ya ƙoƙarin yin amfani da ƙarfin jikinsa da kuma sauri ta hanyar zuƙar sinadarinsa, to amma shi ma a banza. Daidai lokacin da Ayak yake ƙoƙarin fitowa da sinadari ya narka wannan ankoki, a lokacin ya ji dariya ta bayyana daga can nesa. Ya ɗaga kai inda ya hango wani dattijon mutum ya fito da sanda. Kallo ɗaya masa ya gane cewa wannan mutumin tabbas ɗaya ne daga cikin sarakuna. Tunda yake dai ba mutum ɗaya ba ne ya fito.
A bayansa wasu sarakunan ne su ma suka fito guda biyu. Dukkaninsu Ayak bai san su ba, tunda yake dai bai taɓa ganin su ba a muƙaminsa da yake da shi da ko ƙaramin dagaci ma ba lallai zai iya taɓa gani ba har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Amma kuma yanayin ƙarfin izzarsu da yake ji da kuma dai bayanan da ya samu, yana ji a jikinsa wannan ba wasu ba ne ba illa sarakunan Ura da Dadiyan da kuma ma wani sarkin dai wanda yake matsayinsu. Sarakunan suka ƙaraso inda yake ba daɗewa. Wai me yasa ne yara a wannan zamanin suke da tsaurin ido? Da Allah ku dube shi, wannan yaro ne ma wataƙila wanda bai daɗe da gama rarrafe ba, amma wai shi ne saboda rashin kunya zai shigo har cikin fadata ya ce zai kawo hargitsi da tashin hankali. Dattijon da yake dogara sanda ya girgiza kai cikin alhini, yana kallon sojojin da suka zube a ƙasa, wanda suka yi amfani da rayuwarsu wajen ingiza wannan hatimi ya ɗaure Ayak. Ina ubangidan naka wanda yake kiran kansa da kwamanda, me yasa shi bai zo da kansa ba? Za mu baka dama ka tura masa saƙo ka sanar da shi halin da ake ciki, ko ya zo da kansa ko kuma mu kashe ka, inji sarkin Ura. Ayak kawai haɗe gira cikin mamaki. Shin dama ba ƙoƙari suke su maza maza ba su kashe shi, ko suna ganin sun riga sun kama shi kenan har abada ba zai iya tserewa ba? Kuma ma dai in ban da rashin kunya shi kansa ba su gama ji da shi ba har suke nema ya gayyato ubangidansa. Shin anya kuwa za ku iya ji da ubangidan nawa da kuke so ku gani? Inda Ayak a fuskarsa ko kaɗan babu alamun tashin hankali. Kai ka ce ma bai damu da dukkanin da abubuwan da suke faruwa ba a wajen. Ɗaya daga cikin sarakunan guda biyu da suke bayan sarki Ura ya ɗaga hannunsa na dama ya kuma dunƙule shi. Yana dunƙule shi, ankokin da suka kewaye Ayak suka ƙara matsewa. Tun daga inda kake nesa za ka iya jiyo ƙarar ƙasusuwan Ayak suna ɓallewa. Wata ƙara ce ta suɓuce daga bakin Ayak. Sai dai kuma bayan lokaci ƙarar da kuma alamu na ciwo da yake kan fuskarsa ya juye zuwa murmushi. Murmushin ma irin na muguntan nan. Ya buɗe baki da ƙyar ya magana. Tabbas zan rama, zan rama sau dubu na wannan abu da kuka yi min. Yana rufe baki ya kaɗa hannu, take dukkanin jikinsa ya canja. Wani sinadari mai danƙo ruwan ƙasa ya rufe dukkanin jikinsa tun daga kai har zuwa ƙafa. Dukkanin wajen da ankokin suka taɓa, zarar suka haɗu da wannan sinadari sai dai kawai ka ga sun fara narkewa suna zagonyewa. Kafin ma kuma su ƙarasa ƙasa sai dai ka ga sun juye sun zama hayaƙi. A lokacin da sarakunan suka ji muryar Ayak, za ka iya cewa gabaki ɗaya wani murmushi ne na izgili ya zo kan fuskarsu, amma kuma murmushin bai gama sauka a kan fuskar ba ya canja zuwa alamu na firgici. Wannan ankoki da suka sa ankoki ne wanda za su iya ƙulle deba. Deban ma ba wai asalin deba ba, za su iya ƙulle lardin deba. Amma kuma a ƙarshe ga wannan ɗan tatsitsin yaron wanda gabaki ɗaya izzarsa ba ta taka kara ta karya ba. Hasali ma dukkanin wannan sashi ba ma buɗe ba. Suna da yaƙinin wannan tarko da suka haɗa ko da shi kwamandan ne ya zo da kansa za su kama shi. Hasali ma a bisa ma binciken da suka yi, wannan ankoki za su iya riƙe hatta mutumin da ya kai matakin wa'adin deba har na tsawon sama da awa 12. To amma kuma a ƙarshe ga shi wannan yaro wanda suke yi wa kallon wani ɗan tatsitsi ne shi ya narka ankokin. Hasali ma ankokin juyewa suke yi zuwa hayaƙi kafin su zuba a ƙasa. Sai dai ba su da lokacin tsayawa mamaki, domin kuwa a wani lokaci da ba su kula ba tuni Ayak ya ɓace daga tsakiyar ankokin ya bayyana a gabansu. Aka iya cewa naushin da ya kawo ma ya riga shi ƙarasawa, domin kuwa dai tsohon wanda yake dogare da sanda tuni naushin Ayak ya sauka a cikinsa. Ƙarfin naushin sai da ya ɗauki wannan tsoho ya luluƙa shi a sararin sama kimanin tafiya ta taku 10 zuwa 15 tukun sannan ya faɗo ƙasa. Bayansa wanda ya riga ya tsufa ya dira a ƙasa, yana dira wasu ƙasusuwa kimanin guda bakwai suka ɓalle tun daga inda Ayak yake yana jiyo ƙarar ɓallewar ƙasusuwa.
Ya gyaɗa kai cikin amincewa da kuma murmushi. Ayak ya juyo kan ragowar sarakunan guda biyu. Bai tsaya ɓata lokaci ba, su ma kowanne ya kai masa naushi da hannunsa guda ɗaya. Sai dai kuma hannunsa guda ɗaya kawai shigewa ya ta jikin ɗaya daga cikin sarakuna ba tare da ya daki komai ba, a yayin da shi kuma ɗayan ya daki ƙirjin ɗaya sarkin. Wanda ya daka ɗin shi ma tsalle ya kuma faɗo ƙasa a yayin da ƙasusuwan ƙirjinsa suka karere. Mu haɗu a karatu na gaba.